Malam Musa, ka san matan nan birgitacciya ce, ka haɗa da ita, ka cika min ita, ka ɗaura ma aure da ita, ka san tana da matsala.
Kai baka san wani abu ba. Kai ba ka gane irin wannan abubuwan. Anya mata ka bata shaye-shaye kuwa?
A ni ban taɓa gani a idona ba, kar kai ma haka ba.
Sallame ta ka sa ido a kai.
Alƙur'ani iska ne, wallahi iska ne. Ke wallahi Ka ga ma Musa, dan Allah ka ga dawo za a mana ruqiya a gida.
Mai magana daga baya.
Ka ko ba gani ba ne?
A ni fa mai gida gaskiya ba zai yi ba a rinka kai ni gurin malamai suna tattofe mun kunne na da yawu, saboda me haka? Mai gida.
A'a, dama nan gidan ce za ki kawo ni? Ita ce mai gidan wannan? Amarya ta ango. Ni uwa ce a unguwan nan, kin gane? Kowa yana girmama ni, kuma ina da sana'a mai ƙarfi. Shine na zo ke ma nake so in ɗan sa ki a hanya. Kin san ba a dogara da ɗan kuɗin cefanen nan yanzu. Ya kamata ki samu abin yi. Yanzu kin ga wannan jakar? Idan na gaya miki kayan kuɗin da yake cikinta sai kin yi mamaki ƴan nan. Saboda haka ina so in koya miki ke ma sana'a. Kin ga matasa da yara da kowa ni nawa ne. Biki ga yadda matasa suke cika gidana ba. Kuma ina ba wa mata maganin damuwa. In mijinki bai faɗa ne, in na baki wasu 'yan abubuwa kika watsa, ko yayi ba za ki gane me yake faɗa ba. Sannan ina daga safe, ina da wani magani daga safe har la'asar. In kika watsa kika balli ɗaya kika sa, in kika dinga bacci yan nan ba ke ba tashi, ba ki da wani tension a rayuwa, kin yi ko? Kuma ke ma ki rinka ɗan samun 'yan matasa da ƙawayenki da suke zuwa kina ɗan kasuwanci a ciki, kina ɗan sayan musu. Kwanan nan za ki ga kin zama wata ke ma unguwa ana magana ki. Haka ake yi, kin ji?
Hajiya, da gaske dan Allah?
A'a, ni fa nake gaya miki.
To insha Allah zan fara.
Yawwa, A'a, ai na gaya miki kala kala ne, akwai takace me ma.
To yanzu wanne kika kawo?
Shi wannan takace me ba wankin tsakar gida da shara ba. Mai gidan ma za ki iya wanke, ki har bangon gidanki za ki iya wankewa in kika sha wannan. Kin gane?
Hajiya, ke zan riga.
Yawwa, to shine magana. Haka nake so.
Na ce ina ne gidan, wani gidan ne wai? Ina?
Wani gidan ake nema ne?
Oh, gidanki ne? To salamu alaikum tukuna.
Wa alaikum salam.
Ke ce kika bata wannan magunguna?
A'a.
Ke ce kika bata kuma ke ce?
Ke da na taimake.
Ke kika mana ke ce ba kin ga ke ce ta zo ta same ki tana ce kaza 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 ki waye ba wannan ba ce?
Bawan Allah, daga taimako kuma sai ya zama bala'i irin wannan.
Bari ina zuwa.
Ke me yasa kika haɗa da miji?
Ta faɗa ba ta faɗa ba? Ni ba ta kare ne sai in daka ki yanzu a nan.
A'a.
A da dukan ki zan yi.
Wallahi tsaya ka A'a, wannan
Akan da ba zan dake ki ba. Ku ne kuke ɓata mutane ko?
A'a.
Kuke ɓata matan mutane.
Ba haka ba.
Kuke zuwa kuna ba wa mutane matan mutane shaye-shaye, an kai amarya ku je ku wa alaikum salam. A ina zuwa kaka. Ga gidan da kai ma ita ta kaka.
Taranzuma ba ta ƙwaya ko? Na ta kin taranzuma ba, ke watsa ne ke watsa nan. Ina ka ina wannan?
Asabe ni taimakon ku fa nake yara.
Wa yake taimako ne? Da Allah ina zuwa in kaka. Da Allah riƙe mun hulata. Zan daki matan nan.
Sa ku ku nema. Me haka kuma ku zo ku riƙa haɗa da mazajen ku?
Ba an hada ki, an hada ki ki. Wa alaikum yawa.
Eh.
Ita ce ko? Ke?
Na'am.
Ke yanzu baiwar Allah.
Eh.
A matsayinki na uwar mutane kina ƴa mace ba ki da wani aiki sai ki riƙa bi gida gida kina ɓata ƴaƴan mutane?
A'a, taimakon su nake yi.
Me taimako a wannan kayan shaye-shayen?
Yanayi ne ina ɗan raba su da tashin hankali da damuwa ta gidan miji.
To abin da yake faruwa a ni nan da yake gani jami'in hukumar sha da hana fatauci na ƙwayoyi ne.
Yalla bai.
Saboda a za mu tafi da ita ofis.
A'a.
Me za ka yi?
Kar ku bar shi. Wallahi kar ku bar shi, ku taimake ni, ku rufa mun asiri. Kar ku bar shi.
A no aye.
Ku ƙyale ni dan Allah, ku raba ni. Wallahi ba zan kuma ba.
Waye waye ni?
Ba zan sake ba ba. Ku rufa mun asiri.
Kar ka ɗau doka.
Zan ba ba zan sake ba. To, yalla bai, ba sai an je ba.
Mu tafi.
A wala sai an je.
A'a, tsaya ku ji.
A'a. Haba.
Ni zan ba da ɗan wani abu kuma a nan sai in faɗi ma wa yake sa ni. Allah sai an je da Ku a taimaka mun.
Wa kya faɗa musu a can ofis.
Tsaya, ina zuwa bawan Allah, kwantar da hankalinka. Ko ma waye yake son ki? Ba a nan zaki gaya mana ba, sai mun je ofis.
A'a, a nan ba ku wahala ba, ai tafiya da ni wahala ce.
Sai sun fito. Mata gwamna tana iya bakin kokarinta akan yadda za ku daina wannan abubuwan a matsayinta na mace, amma ku ba ku san abin.
Na daina, ni ma daga yau zan kai kaina har gurin ta zan gaya mata na daina.
Wallahi ba ki daina ba.
Mai gida, gaskiya a tafi da ita, ta sa mana rayuwar mu a cikin wahala.
Ai dole mu tafi da ke. Mu je ki nemi tuba tukuna, mu tafi gaban matar gwamna ki nemi tuba.
To, ina neman tuba, ranki ya daɗe. Allah ya ja zamani ki, Allah ya kare ki. In Allah ya yarda ba za a sake ba, an daina.